Kashi na bakwai. JK. Jalal bai shigo gida ba sai wajen 10 na dare. Bayan ya tashi a ofis, plaza ya wuce saboda ya duba aikin gyare-gyare da ake yi. Komai na plazar ya kammala, sai ɓangaren restaurant kaɗai shine har yanzu ba a gama finalizing yadda za a tafiyar da restaurant ɗin ba, da kuma wajen gym wanda ba su samu instructor mace ba. Hajiya ce ta ce a yi gym na mata a wajen, amma kuma matar da ta ɗauko za ta kula da wajen ta ƙi karɓan offer ɗin har yanzu. Plazar nasu ya ƙunshi ɓangaren event center, restaurant, salon da makeup studio, gym na mata da kuma mini shopping mall. Project ne da Jamal ya fara, bayan rasuwansa aka ajiye aikin. Sai last year Hajiya ta sa shi dawo da aikin gadan-gadan, gashi yanzu har ya ci kashi 70 na aikin. Da a ce ma an gama ɓangaren restaurant ɗin, da za a iya buɗe plazar nan kusa. Lokacin da ya shigo falo, bai yi tunanin zai ga kowa a falon ba, sai kuwa ya ga Sauda ita kaɗai a falon tana kallo. "Sannu da dawowa," ta faɗa ta taso za ta karɓi jakarsa, ya dakatar da ita. Jiki a sanyaye ta koma ta zauna. "Hajiya ta yi bacci ne? Bata jima da shiga ciki ba." Wuce ta yi ya nufi ɗakin Hajiya ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Daga ciki Hajiya ta ce ya shigo. Lokacin da ya shiga, zaune take kan kujera tana karatu, idanunta sanye da reading glass ɗinta. Gaishe ta yayi, ya ce mata daga duba plaza yake, shi yasa bai shigo da wuri ba. Ta ce masa babu komai. Da zai fita sai ta ce masa ya shiga ya duba Junior, da yamma bai je Islamiyya ba saboda zazzaɓi. Sun kai shi asibiti, an duba shi, an ba su magani. Godiya ya mata, ya ce zai duba shi. Har ya kai bakin ƙofa zai buɗe, ta kira sunansa. "Jalal." Juyowa ya yi a hankali, ganin kamar magana take so da shi. Sai ya dawo ya zauna a inda ya tashi. Ajiye littafin hannunta ta yi, sannan ta cire reading glass ɗin ta mayar da shi cikin gidansa. "Maganar aurenka nake so mu yi," ta faɗa tana kallon ƙwayar idanunsa. Wani kullutu ya haɗiye yana fargabar abin da zai fito daga bakinta. "Idan na ce zamanka a gidan nan babu mata baya damuna, to na yi ƙarya. Nan ba London ba ne, mutane na magana. Wallahi tun ina kau da kai akan abin da mutane ke faɗa har abin ya fara damuna ni ma. Ban san wani irin yarjejeniya ke tsakaninka da Cassandra ba, amma gaskiya a tafiyar da kuke wannan ba aure ba ne. Ka gode wa Musulunci da ya baka damar auren fiye da mace ɗaya. Idan ita ba za ta biyo ka Najeriya ba, sai kai ka auri wacce za ta zauna a nan saboda mutane su dinga kallon ka da mutunci." Wannan karon sassauta muryarta ta yi sannan ta ce, "Ni ban ce dole sai ka auri Sauda ba, ban kuma ce dole sai ka aura daga cikin family ba. Abu ɗaya nake so, wannan karon ka daure ka auro musulma 'yar Najeriya, idan da hali ta kasance 'yar yankin Arewa. Kai ko ba a Arewa take ba, I won't mind in dai musulma ce kuma 'yar Najeriya." Wani kullutun ya sake haɗiyewa wanda ya hana shi yin magana. Shirunsa ya sa ta ci gaba da magana, wannan karon da sigar magiya. "Kai kaɗai ne yanzu babu Jamal. Janan za ta yi aure next year. Gidan ba zai mana daɗi ni da kai da Muhammad kaɗai ba. Shi kansa yaron yana buƙatar ka sama masa ƙanne." Yana so ya faɗa mata tsoronsa akan rabuwa da Cassandra, amma kuma ba zai bari ta gan shi a namijin da bai kai ya zartar da hukunci a rayuwarsa ba. And worse of it, baya so ta ce masa da Jamal ne, da tuni ya yi kaza. Wannan ya sa ya haɗiyi bayaninsa ya ce, "Ki haƙuri Hajiya, insha Allahu kafin shekarar nan ya ƙare zan yi abin da kika ce." "Yauwa, yanzu na ji magana. Kar ka manta saboda kai Sauda ta zo gidan nan. Idan baka ra'ayinta kada ka sa mata rai ka ɓata mata lokaci. She's been through pain already." "Na fahimta," Jalal ya faɗa tare da miƙewa. Yau za mu ƙarƙare class ɗinmu da Haifa. Sati 3 muka yi maimakon sati 4 da aka saka. Ni ma dama ina tunanin zan ɗau excuse saboda bikin bestie na da za mu fara ranar Laraba. Sai kuma Hajiyar ta kira ni da kanta ta ce tana so mu ƙare class ɗinmu a satin nan saboda ranar Tuesday ita da Haifa za su je Dubai. Ai kuwa na ce mata ba matsala, tunda ni ma zai zo min da sauƙi kenan. Zan samu na sake a yi hidimar biki ba tare da wani abu ya riƙe ni ba. Jiya Saturday da na zo ban tafi ba har kusan ƙarfe 9 na dare saboda mun yi tuwon biski. Gaba ɗaya ilahirin gidan ya baɗe da ƙanshi. Lokacin da aka gama, hatta Hajiya Maryam sai da ta yaba da tuwon, wai rabonta da cin tuwon biski tun bata yi aure ba. Haifa kam ko a jikinta, sai cewa take ita da bata da patient ɗin wannan ɗawainiyar.
Na ce mata in har kuwa ba za ta yi haƙuri ba, tuwon ba zai mata yadda take so ba. Ta ce min oho dai, tunda ba ita za ta ci ba. Duk da dai ba ta son tuwo, amma yadda ƙamshin tuwon ya cika mata hanci sai da ta gutsuri kaɗan ta ci. Ta ce wai ƙanshin ya fi taste ɗin daɗi. Na ce bata san daɗi ba kuwa. Alhajinsu na gida kuma shi ma an zuba masa tuwon shi da wani abokinsa. Wallahi har da neman ƙari kuma babu saboda ba da yawa na yi ba. Ni ma na so na ajiye kaɗan in kai wa kaka, amma duka komai ya ƙare. Da ke dama duk abincin da muka yi na class ɗin masu gadi da direbobinsu ake bawa, shi yasa komai nake kaɗan kaɗan, amma tuwon biskin da na yi sai ya albarka tunda masu gidan ma sun ci. Ina kicin Hajiya Maryam ta zo, wai Alhaji ya ce a kawo musu tuwon shi da baƙonsa, wai ƙanshin tuwon ya hana su sakewa. Na yi ta murmushi ni kaɗai, ashe dai masu kuɗi ma na son abincinmu na gargajiya. Yau Sunday ba zan daɗe ba, don dambu kawai za mu yi, da shi zan ƙarƙare mata class ɗin. Tunda na ce dambu zan yi, Hajiya Maryam ta ce na yi da yawa, wai ta jima ba ta ci shi ba. Ni abin ma sai yake bani mamaki. Suna da kuɗi, suna da masu aiki, amma ba za su riƙa dafa irin waɗannan abincin ba. Ko da yake mai aikin nasu ma ba Bahaushiya ba ce, intercontinental girki take musu. To idan har suna son namu na gargajiya, me yasa ba za su ɗauko wacce za ta riƙa girka musu duk lokacin da suka buƙata ba? Ko dai ni ce ban san ya masu kuɗi suke lamarinsu ba. To ma ta ina zan sani, ni da na taso gidan talauci? Wallahi ko ba don kaka ba, da a miskiniya zan taso bayan babana ya rasu. Kuɗin makaranta na kaka ce, kayan sawa da abinci na duka kaka ce. Allah sarki, lokacin da take sana'a wallahi ko nawa ne za ta cire ta yi mini hidima da shi. Jarrabawar WAEC ɗina na farko ita ta biya mini, da zan gyara NECO don jarrabawar NECO nake amfani yanzu, shine Yaya Aminu ya biya mini. Su fa mutanen gidanmu kowa ta kanshi yake yi, ba don na dage sai na yi boko ba ma, don ta tasu ne kawai na je na yi aure. A gidanmu wanda ya damu da boko shine Baffa Mamman. Ya ɗan yi diploma ya samu aiki a ABU as non-academic staff. Daga baya ya samu ya haɗa digiri a wajen. Ina ga ba zai wuce shekara 3 ba ma da kammala digiri ɗinsa. Shi ne ya ta encouraging ɗina akan na yi karatu lokacin da na dage ina JAMB bana ci. Shi dai akwai bada shawara, amma sisinsa bai taɓa bani wai don na yi hidimar karatuna da shi ba. A cikin irin mutanen da na taso kenan. So ni ban san yadda masu kuɗi suke lamarinsu ba, amma a ɗan zuwa na gidan nan na fara fahimtar wani abu daga irin rayuwarsu. Yau ma kamar jiya, tunda na fara turara dambu, gidan ya baɗe da ƙanshin gyaɗa da zogale. Kun san abu da masu kuɗi, dambun namu ya ji hanta dumu-dumu, ga extra veggies da zan sake zubawa idan ya kusa yi. Na haɗa saboda komai ya tafi daidai da irin cimarsu. Ina cikin kicin ina danna waya mai aiki ta shigo wai in je in ji Hajiya. Ina cikin kicin ina danna waya mai aiki ta shigo wai in je Hajiya na kira na. Dama tun ɗazu nake jin voices kamar Hajiyar tana tare da baƙuwa. Ajiye wayar na yi na fito daga kicin ɗin na wuce falo. Hajiya Maryam ce da wata kyakkyawar mata da ka ganta ka ga gogaggiyar 'yar boko, za ta iya kaiwa shekara 50 ko ma 60, amma jikinta sam bai nuna tsufanta ba. Ita ce Chef Zee ɗin? Matar ta tambaya. Hajiya Maryam ta jefa wa tambayar, don haka sai na ja na yi shiru ina ta blushing. Ita ce Hajiya Laila, ai jiya hatta Alhaji sai da ya yi santin tuwon biskin da ta yi. Sai a lokacin matar ta kalle ni da kyau, fuskarta a sake ta ce, "Masha Allah, ai na kusan shekara ina following videos ɗinki a Instagram. Chef Z, ina Kaks?" Dariya na saka saboda bata manta yadda nake kiran kaka a cikin videos ɗina ba. Shi yasa har a comment section idan ni na yi girki ba a ga hannun kaka ba sai a riƙa tambaya ta ina Kaks ta shiga. Kin san Hajiya Maryam, na jima ina cewa zan mata magana tunda a Zaria take, amma sai na basar, ashe da rabon za mu haɗu ne. Ta kalle ni ta ce, "Gaskiya content ɗinki yana nishaɗantar da ni, keep it up." Murmushi ya subuce mini, na fara yi mata godiya. Yanzu wai wannan haɗaɗɗiyar matar ne take cewa ina burge ta? Kai, akwai daɗi fa wani da yake bibiyar ka a social media ya nuna har a zahiri shi fan ɗinka ne, musamman idan wani babban mutum ne. Duk da ban san wace ce matar ba, amma yanayinta kaɗai idan ka kalla za ka san babbar mata ce da duniya ta san da ita. Ai ina shigowa gidan nan da na ji ƙamshin dambu sai na fara tunawa kwanaki na ga kin saka recipe a YouTube, shine take ce min ai ke Chef D ɗin ce a kicin. Gaskiya I'm happy to meet you. Gashi Hajiya Maryam ta ce yadda muke gani a bidiyo haka girkin ki ke da daɗi a zahiri. Hajiya Maryam ta ce gaskiya ba laifi, in dai girkin gida ne ki bar wa Chef Z. Har na koma kicin ban daina blushing ba, jina nake kamar wata celebrity.
Ashe dai manyan mutane ma na kallon videos ɗina. Gaskiya dole na ƙara himma, wataƙila na samu wanda zai min hanya Dangote ya bani tallan gishiri da taliyarsa. Na sa dariya ni kaɗai. Wai abun nan ba zai yi ba ne? Tun awa nawa muke ta jira? Haifa ta faɗa duk ta ƙagu a gama class ɗin da muke yau. Kar ki damu, mun kusa gamawa. Ta ɗan ja wani ƙaramar tsaki ta ci gaba da danna iPhone ɗinta. Jiya daɗewar da muka yi a kicin ya dame ta. Ba zan yi wasa da damata ba wajen ƙara burge wannan Hajiya Lailar, don haka dole na bi komai a hankali, babu rushing rushing. Lokacin da muka gama, na serving Hajiya Laila da kaina na kai mata, na tsaya a wajen ina jira ta taɓa ta ji ko yayi daɗi. With Hajiya Maryam ban taɓa damuwa da yabawarta ba, don ba ci take yi ba. Ita damuwarta ‘yarta ta koyi girkin ne. Jiya ne dai tuwon biskin da na yi ya tado musu sha'awar cin abincin gida. Loma ɗaya Hajiya Laila ta yi, ta ce, "Masha Allah, na jima ban ci dambu da ya mini daɗi irin wannan ba." Lokacin da ta kai loma na biyu sai ta ce, "Allah ya ji kan kakata Jamila, a wajenta na koyi cin dambu." Hajiya Maryam ta sa dariya, ni ma na yi dariya saboda gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba jin cewa girkin da na yi ya tashi kanta. Lokacin da Hajiya Laila za ta tafi sai ta bani kati da ke ɗauke da suna da lambar ta. Mun yi maganar zan zo gidanta gobe na yi mata tuwon biski ita ma. Ta ce min rabonta da cin tuwon ya fi shekara 20. Ban yi mamaki ba, ina ruwan masu kuɗi da tuwo, tuwon ma na biski. Ta ce min idan na zo akwai maganar da za mu yi, ɗanta yana son buɗe restaurant, wataƙila zai iya ɗauka na aiki. Na ce mata ni ma ina da burin buɗe restaurant, amma wanda za a riƙa yin abincin gargajiya zalla. I like the idea, Ziyada. Ta ja ƙarshen sunan, sai hakan ya ƙara wa sunana daɗi. Karo na farko da ta kira ni da sunana ba Chef Z ba kenan tun haɗuwarmu da ita. Ina shiga kicin na buɗe katin na karanta sunan da ke jiki. Laila J Mai Yaƙi. Da sauri na kwafi lambar na saving a wayata. Bayan na gama tattara kicin ɗin sannan na fito na yi wa Hajiya Maryam sallama. Haifa kam tuni ta koma ɗakinta, dama a matse take. Da zan wuce sai Hajiya Maryam ta ce min idan na je wajen Hajiya Laila na yi mata tallan classes ɗina, tana da ‘ya Janan, wataƙila ta saka ta yin class ɗin. Na yi mata godiya na fita. Anya ba zan ƙara kuɗin class ɗina ba kuwa, tunda dai sun ga aikina yana kyau? Ko Hajiya Laila bata ce za ta biya wa ‘yarta class ɗina ba, zan iya koya wa ‘yarta a kyauta. Matar ta burge ni. Ya jima ban haɗu da matar da lokaci guda ta shiga raina ba irin Hajiya Laila. Da na isa gida na faɗa wa kaka abin da ya faru, na ce mata Hajiyar ma na gaishe ta, ta ce tana amsawa. Da na ce ba zan sake yin aiki ba tunda satin bikin bestie za a shiga, amma gobe dole na je gidan Hajiya Laila. Irin mutanen nan idan suna son ka za su iya buɗe maka ƙofa don su ɗaga ka. Gashi dai daga haɗuwar mu har tana cewa ko za a ɗauke ni aiki a restaurant ɗin da ɗanta zai buɗe. Kafin na kwanta na shiga Instagram na searching sunanta, ai kuwa sai gashi nan ta fito. Kamar yadda na yi hasashe, babbar mata ce. Wikipedia na shiga a Google na karanta labarinta tsaf. A Zaria aka haife ta, bayan aurenta da Alhaji Kabir Mai Yaƙi sai ta koma London da zama. A nan ta yi karatu har matakin PhD. Lokacin da mijinta ya dawo Najeriya da zama gaba ɗaya shine take shuffling tsakanin London da Najeriya, amma bayan rasuwar mijinta sai ta yi ritaya ta dawo Najeriya da zama gaba ɗaya. An ce tana da 'ya'ya uku, amma ɗaya ya rasu a hatsarin mota shekara 3 da suka wuce. Wani abin da ya bani dariya game da ita shine a wani bidiyon ta da nake kallo ana hira da ita, ta ce sunan kakarta ta ce, wato Jamila, ake kiranta da Laila, amma tun tasowarta take ƙin suna Jamila saboda ba sa shiri da kakar tata. Na yi ƙoƙarin mai da sunana Laila kawai na cire Jamilan, amma mijina, Allah ya ji ƙan rai har ya rasu, Jamila yake kirana, baya son Laila sai sa na bari. A daidai wajen ta yi murmushi, irin murmushin da ya fi kuka ciwo ɗin nan, ni da nake gani a waya ma sai da idona ya ciko da ƙwalla. Saboda son sunan da yake, yaron da na fara haifa sunan Jamil ya saka masa. Unfortunately ya rasu few weeks bayan haihuwarsa. Na zo na sake haihuwa ya saka masa Jalal, then Jamal, akan autata sai ya mayar mata da sunana Jamila. Wannan karin dariyar da ta yi dariya ne har zuciyarta. Amma ita ma kamar ni ta fi son a kira ta da ɗayan sunanta ba Jamila ba. Mai shirin ne ya katse ta da cewa suna Jamila dai ya ƙi karɓuwa a gidan Alhaji Kabir Mai Yaƙi. Cikin dariyar Hajiya Laila ta ce, "Ka san bayan rasuwarsa menene abu ɗaya da na fi missing?" Idanunta ya ciko da ƙwalla, yadda yake kirana da Jamila. Hawaye ne ya gangaro mata, Aka miƙa mata tissue ta fara gogewa. A daidai wajen bidiyon ya yanke, ni ma sai gashi ina goge hawayen, dama gani da saurin kuka idan na ga abin tausayi. A nawa ɓangaren, cikin abin da na missing bayan rasuwar babana shine yadda idan ya kira sunan Ziyada a kowane lokaci fatan na yi tsawon rai yake mini. Husnan wa Ziyada. Daga nan aka ce ya ɗauko sunan. Babana ba malami ba ne, a tafsiri ya ji ma'anar Ziyada kuma ya saka min saboda na yi tsawon rai, na samu alkhairi, na samu rayuwa mai kyau. Haka dai na kwanta cike da tunanin labarin Hajiya Laila Mai Yaƙi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.